Tattaunawa tare da magoya bayan Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, kuma babban jigo ko kuma na hannun damar ɗan takarar sanata a Zamfara ta Tsakiya, His Excellency Ikra Aliyu Bilbis. Muna ma barka da zuwa a wannan shiri na wanda ake ce ma street, ma'ana na saman titi, inda muke tattaunawa tare da magoya baya mu ji irin farin cikin ku da irin yadda za ku nuna muna yadda kuka gamsu da wannan zaɓe wanda hukumar INEC ta bayyana Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara. Sunana Yusuf Hashimu Sani, tare da ni
Bashar Ibrahim.
Da farko muna son cikakken sunanka da mukaminka don masu kallon mu da sauran mu su san da muke tattaunawa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Bashar Ibrahim, kuma ni ne coordinator na Honorable Ikra Aliyu Bilbis Media Ambassadors, ma'ana zaɓaɓɓen sanata na Zamfara Central tare da yadda Allah, wanda kowane lokaci rin tsawa akwai muka jira, kuma in ce muna jiran a kai ƙarshen inconclusive ya zamana kuma an ba da sanarwa akan cewa shine sanatan Zamfara Central Zone.
To gashi mun haɗu da kai a wannan wurare inda ake gabatar da buki, murna da sauransu. Na ga tunda na haɗu da kai na ga kana ta annashuwa, murna da zai sauransu. To ai Hausawa na cewa duk wanda ka ga yana murna to akwai wani abu wanda yake faranta masa rai. Ya ka gamsu da wannan ayyana zaɓe na Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin gwamnan jihar Zamfara, ya kaji?
To gaskiya banda abin da zan cewa sai dai in ce alhamdulillah, ba don komi ba saboda idan zan binciko ko idan zan bi bayanan da shi kan shi zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, ma'ana Dr. Dauda Lawal Dare, irin bayanan da ya kai tun lokacin kamfen ɗin shi, tun ma kafin ya fara kamfen, irin bayanan da ya kama mutane idan sun je wurin shi da sauransu, cewa Allah shi ka bada mulki ga wanda ya so lokacin da ya so. Idan shi alheri ne ga al'ummar jihar Zamfara, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi a matsayin gwamna. Idan kuma ba alheri ba ne, to Ubangiji Allah ya ba da shi ga wanda ya zama alheri. To babban farin cikin da nake ciki shine da Allah ya nuna mana an ce mana Dr. Dauda Lawal Dare shine gwamnan jihar Zamfara, ba don komi ba saboda alhamdulillahi na san insha Allahu farin ciki ba ni ɗaya ba, duk wani wanda a cikin jihar Zamfara farin ciki ya riga ya lulluɓe dukkanin jikin shi. Ba don komi ba saboda mi kowa ya riga ya bada so da ƙaunar shi ga Dr. Dauda Lawal Dare, saboda muna ganin shine wanda zai iya tsamo mu daga cikin mugun kogon da mun ka shiga. Saboda mi icce mai kama shi ka ɓota, ko ba haka ba? Kuma kai da ganin Dr. Dauda Lawal Dare ka san mutum ne wanda ya cancanta. To ni farin cikin da nake ciki ban ma san iyaka shi, ban ma sai da za a ban ga kwatanta shi ba, saboda gaba ɗaya tun lokacin ana saura sati guda a fara zaɓe, ba abin da a gaban mu in ban da addu'a da azumi da sadaka akan cewa Allah ya ba Dr. Dauda Lawal Dare. To tun da lokacin da an kai zaɓe har lokacin da an ka waɗi sakamakon zaɓe, magana kwana gare mu babu ta. Ba don komi ba saboda mu muna son mai son ci gaban jihar Zamfara, ko ba don komi ba, ko ni matashi ne, kuma ina son abin da za a kawo wanda zai kawo ci gaba ga matasa na wannan yanki gabaki ɗaya. Saboda idan matasa ba a taimaka musu, ba a ɗauko matsalolinsu ana kai ƙarshen su, to ba za mu taɓa ci gaba ba kowane lokaci. Ɓangaren mulki da irin ta yadda al'amura na rayuwa, Zamfara muna baya sosai, wanda ba tun lokacin da an fara mulkin gada mu an fara shi, amma idan ka gan mu za ka gan mu kuma mu ne na baya. Kamar ba za ka iya haɗa mu da Gombe ba, ba za ka iya haɗa mu da Kaduna ba, duk da yake Kaduna ta girme mu, amma irin yadda gwamnoni suka yi, to kai ka sanin cewa tabbas Zamfara an ban mu baya. To don haka yare da manya, maza da mata, mun ka kai kuma ga Allah subhanahu wataala, saboda mu mun imani da cewa ba mu ba da mulki in ba shi ba. To amma kuma mu mun ga cewa cancantar Dr. Dauda Lawal Dare, duk da ya nuna shi bai da ra'ayi akan siyasa ga, amma mu al'umma mun ce za mu yi shi kyauta. Wallahi ko da kuɗin mu za mu cire mu sai wa Dr. Dauda Lawal Dare form, wallahi za mu cire mu je mu same shi. Duk wani abu da za a yi mu da kanmu muka yi, ba sai mun jira an muna ba. Da kuma ƙarin bayanai da muka samu daga mai gidanmu, ma'ana Honorable Ikra Aliyu Bilbis, zaɓaɓɓen sanatan jihar Zamfara Central. To gaskiya alhamdulillah muna cikin farin ciki, muna cikin murna. Dan ni yau ko ɓata mara an kai yau ba na iya ma mutum komi, mutum ko mari na yi ban iya mashi komi, ba na komi, saboda ni ban san yadda zan iya bayyana ga farin cikin ba. Lokacin da an ce Dr. Dauda Lawal Dare ya ci, na yi maza maza na yi sujudu shukur ta godiya.
Saboda Allah subhanahu wataala idan ya baka abu ya ce ka gode mishi, in ka gode mishi sai ya ƙara maka, idan kuma ba gode mishi ba to lalle za ka gode ma azaba tai. To mu fatar da muka yi, Ubangiji Allah ya riko da hannun Dr. Dauda Lawal Dare, Ubangiji Allah ya sa ya zama alheri gare mu, ga mutanen jihar Zamfara gabaki ɗaya, ga mutanen ma duniya gabaki ɗaya. Muna fata Ubangiji Allah ya sa idan muka son shi muka ƙaunar shi, Allah ka mashi riko, ka ba shi ikon yi mana abin da muka so ko kuma abubuwan da za su zama alheri gare mu mu ma kanmu. Amma dai ina so in yi kira ga mu al'ummar jihar Zamfara cewa dole sai mu yi hankuri, saboda mi Dr. Dauda Lawal Dare ya iska ɓanna da yawa. To tabbas tabbas dole sai an gyara, kuma idan an ka zo wurin gyara, gyara abu ne wanda dole sai an ji jiki. Yanzu kamar yanzu misali a ce mutum ya kare, ba a zuwa a ɗaura shi ya ce bai ji wani zafi ba. To dole ne wurin wannan lankwasa kashi a yi mai dole ne sai ya ta jin zafi da sauransu. Amma in yi hankuri sati ɗaya sati biyu insha Allah zai samu sauƙi. To kan mu sa gaugawa mu al'ummar jihar Zamfara. Mun san Dr. Dauda Lawal Dare mutum ne wanda yake da tausayi na mata da kuma matasa da kuma tsofaffi. Ko ya kake, Dr. Dauda Lawal Dare yana riƙa ka da mutunci da daraja, yana ba girman ka, ba zai baya maka wani abu na tozarci. To don Allah mu ƙara sa hankuri da dogaran nan da Allah da mun ka yi, mun ka ta roƙon shi har yasa mun ka same shi. To mu ƙara hankuri, insha Allahu, insha Allahu za mu ji daɗi. Insha Allahu nan da shekara 3 ko 2 Zamfara za ta koma kamar England tare da taimakon Allah. Duba da idan za a tafi Makka dole sai an yi convoy ɗin mutane daga jihar Zamfara zuwa Sokoto, ko daga jihar Zamfara zuwa Kaduna, ko daga jihar Zamfara zuwa Katsina ko Kano a shiga jirgi a tafi Makka, ko in za a je Dubai, ko in za ka je Sri Lanka da sauransu dai. Amma insha Allahu cikin lokaci tare da taimakon Allah Dr. Dauda Lawal Dare zai gyara mana hilin jirgin mu, kuma zai buɗe mana wuraren kasuwancin mu, makarantun da an ka rufe insha Allah za a buɗe su, za a ci gaba da karatu cikin su, kuma za a samu tsaro. Sai kuma manoma su ma insha Allah muna sa rai kuma muna ji ga cikin mu cewa kowa zai samu damar komawa ya yi noma gonakinsu, saboda insha Allah za a samu tsaro kuma za a samu takin da za a ba manoma, saboda manoma ba abin da suka bugun gaba da shi in ban da wannan noman. Kuma kamar yadda ya alƙawarin shi lokacin zaɓe akan cewa kamfen ɗin shi cewa zai taimaka ma manoma, to manoma su ma ana ba su hankuri akan cewa su ƙara haƙuri. Dr. Dauda Lawal Dare tun kafin ya zama gwamna yana da wannan ambition ɗin, tun da kun ga cewa ya yi gidan taki wanda an ka rufe saboda adawa siyasa. Amma dai alhamdulillah yanzu nan za a ci gaba da buga producing na taki. In ma ya kai ya yi ƙarin nan wurin za a je duk inda za a kawo taki, kuma za a ba da taki kamar ka ɗauke shi kyauta.
To kana ganin da yawa 'yan takarkarin gwamna wayanda aka yi baya suna shan faɗin irin haka, kuma ƙarshe sai ga abubuwan ba su aiwatar ba. Kana ganin haka ba za ta faru ba shi ga wannan sabon zababben gwamnan?
Eh to alhamdulillahi, gwamna kai mini wannan tambayar. Ka san an ce icce mai kama kaɓota na ɗaya kenan na, sannan kuma juma'a da za ta yi kyau daga Laraba aka gane ta. Kai da ganin Dr. Dauda Lawal Dare ko tsaye kawai ya ka kalle shi, ka sanin cewa wanga mutum mutum ne wanda yake da magana guda, wanda idan ya alƙawali insha Allahu zai cika maka shi. Babban abin da sanin ce haka, shi ba mutum ba ne mai alfahari. Duk wanda za ka ga ya zo na alfahari akan cewa zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, har ya kai ƙarshen maganar shi bai ce insha Allahu ba, to wannan shi ba kyautata ma zato. Amma Dr. Dauda Lawal Dare, His Excellency the Governor of Zamfara State, duk maganar da zaka ji ya saka ji ya ce insha Allah. Ko da kiran shi an kai yana program na rediyo an ka ce Allah ya ma gwamna ko kuma muna son kaza gwamna, sai ya ce insha Allah. To bisa wanga insha Allah din da yake cewa, ina da tabbacin cewa insha Allah mutanen Zamfara za mu dara.
To da ƙarshe wani godiya za ka yi ma al'ummar jihar Zamfara, kasancewa kana ɗaya daga cikin masoya kuma shugabannin tafiyar Sanata Ikra Aliyu Bilbis?
To alhamdulillahi, abinda zan cewa da godiya da zan mutane matasa maza da mata, yare da manya, musamman matasa da mata, godiya da zan musu, ina godiya sosai da sun kanu to kwansu da kwarkwata suka zaɓi wanda muka ganin cewa shine zai hidda mu daga cikin ƙangin rayuwa wanda mutanen jihar Zamfara ko al'ummar jihar Zamfara sun ka tsinci kansu. Ina godiya sosai sosai irin yadda safiya ta waye niga ana ta celebration ba tare da hayaniya ba, ba a bugun kowa, ba a bacin kowa, ana ta celebration na nuna farin ciki, ana ta sayan abubuwa, ana sadaka, ana godiya ga Allah, ana ta salloli.
Akan godiya ga Allah, ina godiya gare su sosai, kuma ina musu albishir da cewa insha Allahu, insha Allahu, nan lokaci kaɗan za ka ga saƙonni sun fara zuwa ga dukkanin al'ummar jihar Zamfara, birni da ƙauye, tare da taimakon Allah.